Wari, yana wari, kina son haƙoranki su ɗan yi kyau, ki nema baking soda. Baking soda, ba baking powder ba. Baking soda na ce ko? Ba ce baking powder ba. Ki nema baking soda. Idan aka samu baking soda, sai ki ɗan sa ɗan teaspoon kaɗan, sai ki nema man kwakwa, man wanda bai a sa shi a wuta ba, ki ɗeba ɗan kaɗan ki sa. Muna ganewa? Idan kika sa shi a ciki, sai ki nemo gishiri kaɗan, sai ki zuba a ciki. Ki sa brush ɗin ki riƙa goge baki, yadda bakin ki warin baki zai fita, dotti zai fita, haƙoranki za su fari su kyau. Na ɗan baku ko? A ƙara tashi ba sadaka ne. Bur Allah ina ci. Okay, wai akwai sauran.
Wanda ta yi wanka, wanda ta kalli bayan ta yi wanka, sai take kalli wani abu brown brown. To ya malama, ya matsayin?
Shi yasa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ake cire auduga a jiya kai mata. Idan kika yi wanka, kika yi wankan tsarki, a kika gama haila, sai ki samu auduga, ba ciki ciki ake tura ba, ki wanke hannunki, ki zama to kina yanka farce. Ni abin da nake faɗa maki, sai hand gloves ɗin asibiti ɗin nan ki sa, sai ki ɗauki auduga ki ɗan sa, sai ki cire ki gani in akwai brown, hailan ki bai ƙare ba. Amma idan hailan ki ya zama fari ya ƙare, ya riga ya ƙare, sai kika yi wanka, bayan awowi kaɗan sai brown ɗin ya zo, wannan brown ɗin shi mai tsarki ne. Mun gane bambancin? To wataƙila ta yi wanka brown ɗin bai ƙare ba, hailanta bai ƙare ba ne, wannan shine magana. Tana wanka brown ya zo, kan haila bai ƙare ba dama. Wallahu ta'ala alam. Je.
Ta ce mace ce ta kasance inda idan ta yi fitsari takan ji zafi. Menene matsalar da kuma ya
UTI. Akwai abin da ake kira urinary tract infection. Infection ne na hanyar fitsari. Muna ganewa? Ta riƙa shan ruwa da yawa, ta sha ruwa da yawa. Idan ta yi askin gabanta, ta nemi tumatur ko lemun tsami ko cucumber ta goggoga a wurin. Muna ganewa? Ta nema ruwan ɗumi, ta ɗan sa gishiri kaɗan a ciki ta shiga ciki, ko ta samo kaltufa, shine apple cider vinegar, ta auna shi 60 ml kamar daidai kwalban magani, ta zuba a ciki ta ɗan shiga. Ta riƙa shan ruwa sosai da kankana, ta sha sosai. Idan ya ƙi, ta je likita a duba.
Wasu daga Cote d'Ivoire suna muku fatan alheri.
'Yan Cote d'Ivoire, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ni ma ina kaunan ku saboda Allah Ubangiji da kuka so ni domin shefi ni son ku. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko, His Excellency Malama Zakariya, muna miki barka da zuwa, muna kuma miki fatan alheri.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Ba za mu iya misalta farin cikin ɗalibai mu a gare ki ba, sai dai Ubangijin Allah mahalicci ya biya ki.
Ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Ki a wannan masallaci mai suna Muhammadu Dawami, Allah Ubangiji ya ƙara masa yarda.
Amin.
Allah Ubangiji ya ji duniya da lahira.
Amin, amin.
To malama, a kullum muna kina zuwa ki mana kuɗi iri-iri, amma a wannan karan ya shafa na kowanne.
Eh.
Dan ban san da me za mu auna wannan magunguna naki. Idan muka auna shi ta ɓangaren ilimi, ilimin ma akwai sirri a cikinsa.
Na'am.
Idan muka auna shi ta ɓangaren sanin halayyar ɗan adam, shi ma akwai wani sirri a cikinsa.
Sosai.
To dai lamarin dai Ubangijin Allah ya mishi baiwa, ko kin san shi ko bai san shi ba, mu dai mun gani. Domin mu a wurin mu ke ce His Excellency. Ita ta zo gaban mu, ita ta gaya mana Allah ya ce, Annabi ya ce. Akwai wanda ya taɓa ganin matar gwamna ya je gabanta? Ni dai ban je ba. To ta zo gaban mu ta mana Allah ya ce, Annabi ya ce. Kin ga ke ce His Excellency mu kuma malamar mu. Ubangijin Allah ya ƙara miki yarda. Allah Ubangiji ya ƙara miki imani.
Na gode.
Wannan abu da kika mana, Ubangijin Allah ya biya ki da
Amin, na gode sosai. Allah ya fi mana baki ɗaya. Ya fi nawa, ya fi na in Allah ya da Allah ya baku ilimin da ya fi nawa. Allah ya wa ƴaƴanmu da zuriya albarka, ya buɗa musu ƙwaƙwalwar fahimtar karatu da ganewa. Allah Ubangiji mu sa Wintin Dada, Sabon Ƙaura, ina mai tsohon kamfani a zama masu albarka. Idan muka dawo ce alhamdulillah, ana ta kwatance da mu, ana ɗeban yaran mu, ana aure gari gari, ana samun albarka. Allah ya sa gama lafiya.
Sannan malama, bayan haka, dan Allah muna neman alfarma a gare ki.
Na'am. Na'am.
Muna neman alfarma, muna so ki zo ki mana maudu'i akan matan aure.
Na'am.
Masu raini, masu jin kansu, su ji suke ko da uban waye za su kara a rayuwarsu.
Na'am.
Saboda muna samun wannan matsaloli.
To.
Za ki ga mace ga ta nan da hijabi da komai, amma idan faɗa ya haɗa ta da mutum, wallahi aka ce miki ta san kalmar shahada ba, za ki ce ba ta sani.
Da yawa kuwa, da gaske.
Ko ba haka ba? Sannan kuma akan ƴaƴanmu, kin wani magana da ya sosa min zuciya. Muna cikin halin tarbiyya na raini. Ke kika haifi ɗan, baki isa ki gaya mishi ba, bare makociya, bare kishiya.
Sosai.
Ko ba haka ba? To dan Allah malama, muna so a ware mana wata rana da za a zo a yi mana maudu'i akan ƴaƴanmu da kuma mu kanmu iyaye masu raini.
Haka ne. Malam, kuna ji ko ana magana fa? Yawa.
Yawwa, iyaye masu raini, wanda mace ce yar uwarki musulma, amma zaki ci mutuncinta, zaki zage ta, wani abu ma sharri zaki mata dan wai ta tozarta.
Haka ne.
Bata aikata a rayuwanta ba, amma zaki faɗa wai ta tozarta.
Baki je irin masu satan shinkafa ba? Ai ma kishiya kishi za su Baki ji ba, ga su nan ko?
Alhamdulillah. Yawwa. Malama, ni dai bana wa'azi, amma ku da kuke yi, dan Allah a ware mana rana da za a fitar da matan aure. In ke masu aure ne, ki sani ko ina kika ga darajar aure yana.
Symbol.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zage shi a gaban shi, an mai wulakanci, ya ji ya gani ya shanye, ko ba haka ba? Barantana ke wanda bai taka ko ina ba.
Sosai.
To malama, muna neman wannan alfarma, Allah Ubangiji ya ba mu gyarawa gabaki ɗaya.
Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi.
Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi.
Amin. Allah ya bar zumunci, ina godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya biya, Allah ya biya, na gode, na gode. Allah ya biya. Ga wata can a baya. Bismillah. Tana tambaya kan na? Abubuwan wasa, misali, in mace ce, kin ga in aka kawo mata bebi mai gashi za ta koyi kitso. Doli za ta yi wanka, za a koya mata wanka haka. Eh, flowers, kin gane irin wannan flowers, abubuwa ne da ya shafi mata. Maza kuma ina akwai wani abu da ake kama na gini da shi, irin abun haɗa gini nan. Kin gane ginin nan? Za a iya bata pencil a ce ta zana flower. Kin gane? Na san wata ƙawata tun tana nan gaya miki zane ko ina ta dinga zane, ta dinga zane, architect ne. Doli, amma ku siya, in ku siya musu doli irin masu gashi da za ta yi kamar tana koyon kitso. Kin gane irin wannan? Yawwa, a siya musu irin wannan abubuwan. Wannan ne zai kiga ta zama occupied. Ko irin ɗan tukwane ko kayan wasan yara mata ai. Ana sai da tukwane ki ga har da gas da ɗan tukunyanta da waye waye. A koya mata, za ki ga yadda ake sa ɗan zani ko akwai irin wasan yara mata dai. Mun gane wannan? Haka za ki koya mata. Da irin ɗan shara, idan za a dafa tuwo ya ake yi, haka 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 haka. Ina ji. Na? Ba na ji. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am? In ji wa? Ba doli dolin da nake faɗa fa, wannan na faɗa irin bebi, irin bebin yara, wannan an yi wa yara mata rangwame su yi wasa da shi. Yes. Eh, bebin nan dai na yara. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Kun ji tambayan? Ya halatta, ku ji, kun ga duniyar da muke ciki. Ya halatta a yi jima'i da mace tana haila? Kuma kun ji bambara kwai ko? Ba ku jure gizau ba? A saurara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin Alkur'ani mai girma, wa yasalunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisa fil mahid. Suna tambaya, Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tambayan ka game da mata masu haila, ka ce musu kazanta ne su nisanci mata a lokacin da suke haila. Haka ne, su nisanci mata a lokacin da suke haila. Ba a zuwa wa mace sai ta yi tsarki ake zuwa mata. Wannan jinin kazanta ne, haka Allah da ya faɗa daga ƙololuwansa ba haka ya faɗa. Muna ganewa? Now, mace shi yasa ya kamata ki san lokacin hailan ki, san yaya hailan ki yake, ya yake ɗaukewa, in ya zama ciwo an san ciwo ne, dole ki san wannan. Mun gane wannan? Mace ba a saduwa da ita da haila, laifi ne, zunubi ne, abin ƙi ne, ƙazanta ne, datti ne, cuta ne, ba a yi. Kuma ba hurumin miji ba ne ya sa ki dole. Kar ki ce soyayya ne, don na faɗa na sake faɗa, wasu mazan sai su ce miki wallahi na matsi ne, in ban yi ba zan iya zuwa in je yi zina, je yi zina, dama mazinaci ne. Za ki bar faɗin Allah da manzo sallallahu alaihi ki kama shi, ki bar dahil ki kama fanko. Eh, yana da hurumin shi na ɗa namiji, amma kar ya shiga hurumin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba shi da wannan hurumin. Ke idan a wannan ya ce zai rabu da ke ya sake ki dan ki sadu da shi kina haila, wallahi ya fi miki sauƙi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ba a saduwa da mace ta dubura. Kullum na faɗa, yaranmu in za mu aurar da su mu zauna mu gaya musu irin wayannan abubuwan. Wallahi yayanmu da yawa wasu ba su sani ba. Mazan nan sai su je su musu wani matsafi ne ba a sani ba.
Mun gane wannan? A gaya wa yara clearly. In an yi magana irin abin da ya kamata mazaje, idan malamai maza sun faɗa sai a kira su 'yan iska. To ni 'yar uwanku mace ne, uwa ce ni, kaka, na kuma gaya muku. Muna ganewa? Mu ji tsoron Allah. Ba a yi wa ɗan adam la ɗa'ata da makaluya, ba a yi wa wani halitta ɗa'a kuma bayan Allah. Wajen saba wa Allah subhanahu wata'ala kam ba a yi. Ba a ɗa'a ga ababen halitta wajen saba Allah subhanahu wata'ala. Ba a yi, ba a yi. Allah ya sa mu dace.
Ana ci da kai da maka aure wanda yake shi ma yana cin haram. To shi abin da ta damu ya za ta yi ta
Abin da zaki shine, tunda kin gane yana ciyar da ke da haram, ke ma ki fara neman halal. Tunda ba gurguwa ba ce ke. Guragun ma wanda suke da disability ma yanzu wallahi suna neman halal. Su zauna, makaho baya gani, hannu guragu suna yin abu. Ni na ga wata yarinya a garin nan, gefen ta a shanye yake. Wallahi billahi in ga makeup din da suke yi, ke da kike da lafiya ba za ki yi makeup ɗinta ba. Makeup take yi, makeup sosai take yi. To me kike nufi? Me kike nufi? Ki nemi halal ke ki ci, sai ki nemi sana'a ki yi. Tunda kin fahimci cewa yanzu kin ji wa'azi, kin gane cewa cin haram masifa ce, yanzu ba ki da hujja. Ki nemi ɗan sana'a daidai gwargwado, ki yi abin da za ki ci halal, ki kuma ja kunnen iyayenki, ki gaya musu cin haram masifa ne. Ko ba ko miki tunatar da su. Idan suka miki gori da shi muka ce da ke baba da lokacin ba mu sani ba, amma mu tuba ga Allah. Duk wanda yake cin haram ba abin da ya cancanci fatarsa sai jahannama. Cin haram masifa ne, yana da shi abin da ya gurɓata wannan al'umma da muke gani, a shugaban ƙasa ne kaza kaza, wannan shi ya gurɓata wannan al'umma. Mun gane? Wallahu ta'ala alam, Allah sa mu dace. Shikenan, shikenan, shikenan. To malamai mun kammala. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد المجيد. Ya ubangijin sammai bakwai, ubangijin ƙasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya kage halitta a lokacin da babu shi, ya di samadil ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Ubangiji mai ƙarfin mulki, mai shayar da mu, mai ciyar da mu, mai mana sira. Ya Allah, kai ne Ubangiji mai kirki, mai tausayi, Ubangiji mai rahama, Ubangiji mai jin kai. Ya Allah, kai ne alhayyu alqayyum. Ya Allah, kai ne ya zuljalal wal ikram, ubangijin al'arshi, Ubangiji mahallicin mutane, mala'iku, aljanu, dabbobi da tsirrai. Ya Allah, kai ne mai shi, mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talautawa. Ubangijin da cikin ikon da rahama kudurar ka waye gari a cikin wannan rana, a wannan wata mai tarin albarka. Ya Allah, ga bayin ka nan cike da masallaci, muna roƙonka dan tsarkin mulkin ka, dan isanka, dan kudura da irada. Allah, ka gafarta mana laifukan mu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, don shedan ya rinjaye mu muka yi. Ya Allah, ka ba mu aljanna don rahamarka. Ya Allah, ka ba mu aljanna don rahamarka. Allah, ka sa muna cikin yantattun bayin da kai alkarawin yantarwa cikin wannan wata mai tarin albarka. Ya Allah, muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, ka ba mazajenmu da iyayenmu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Allah, muna roƙonka dan tsarkin mulkin ka, don isanka. Ƴaƴanmu da suka lalace, masu shaye-shaye, masu sace-sace, masu sara suka, masu zinace-zinace, luwaɗi, maɗigo, ƴaƴanmu masu ƙarya, masu ha'inci, zalunci, hasara, jini da kai, riyar, shirka, annamimanci, gori, rowa, da mu baki ɗaya da masu irin wannan halayya, Allah, muna neman shiriya daga gare ka. Allah, ka raba mu da wannan munanan halayya. Allah, ka mana albarka, ka mana zuri'a mu albarka. Allah, muna roƙonka malaman nan da suke fama da ku, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, ya zamanci al'amarin su, ya zaunar da su lafiya. Gwagwarwayan da ake na da'awa, Allah subhanahu wataala ya sa hanyar shiga aljanna ne. Abubuwan da muke faɗa daidai, Ubangiji rama, Ubangiji ko ma ya ba mu albarkacin sa baki ɗaya, ya ba mu ladan sa baki ɗaya, sa mu yi tarayya ladan baki ɗaya. Wanda muke kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Allah, muna roƙonka dan tsarkin mulkin ka, don isanka. Ƴaƴanmu da ba su samu mazajen aure ba, Allah Ubangiji ya ba su mazajen aure na gari. Mazajen, Allah ya ba su matayen aure na gari. Muna roƙonka zaurawa da wanda mazajen suka riga ya girga mu gidan gaskiya, Allah Ubangiji ya musanya musu mafi alkhairi. Wayanda suka fita a gidan aure, Allah ya musanya musu mafi alkhairi. Allah, mun roƙonka, ka san buƙatunmu wanda yake ɓoye da wanda yake fili, aka Allah ka biya mana. Wanda suka aiko mu a sa su a addu'o'i, masu rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda ba su aiko cire sha, Allah kore musu. Masu 'ya'ya, Allah ka raya musu. Wanda ba su da, Allah ka ba su. Hatsarkan rayuwa, Allah ka raba dukkan musulmai da shi. Masu ciki, Allah ka sauke su lafiya. Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana.
Ya Allah, ka karɓa azumin mu, ka karɓa sallolin mu. Ya Allah, ka karɓa sadakokin mu, ya rabbul izzati. Ibadun mu Allah kar ka mayar mana, Allah ka karɓa. Allah ka taimake mu wajen gyaran zuciyar mu, ka ji tausayin mu, ya malikil mulki, ya zulal wal ikram. Ya Allah, muna roƙonka musulmai ƴan uwan mu suka gidan gaskiya, iyaye da kakanni, uwa da abokan arziki. Ya Allah, ka ji kansu da hama, ka kai haske ka bar kansu. Idan namu ya zo, ya Allah, ka samu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah, ka sawwaka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake siradi da hisabin ka, ya rahmar rahim na zulal wal ikram. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أحيانا وأمتنا. لا من ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط المستقيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.